Fassara mafarki da burji. A wannan bidiyo za mu yi bayani ne akan fassara mafarki da burji. An ce burji yana nufin hasumiyoyi ko kuma a irin su duniyoyi da suke sama, wata, taurarai da sauransu. Fassara mafarki da burji yana nuni da cewa idan ka mafarki da burji, ka ga burji a cikin mafarkinka, wato hasumiyoyi na gini, ko kuma ka ga irin duniyoyin da suke sama ɗin nan, wato na burji, taurari da wata da sham da rana, wannan yana nuna cewa za ka riske sabon ilimi, wato Allah Subhanahu Wataala zai arzuta ka da ilimi wanda kake nema, ko kuma Allah zai arzuta ka da ilimi mai amfani kuma wanda zai taimake ka a cikin rayuwanka na duniya. Amma idan ka kasance kana aikata wani aiki ne, to ko kuma kana wani ƙoƙari yin wani abu, to wannan yana nuna cewa za ka samu rabauta, wato za ka yi nasara akan wannan aiki da kake. Misali a ce kana makaranta ne, kana jarabawa, sai ka mafarki to na wannan burji, to alamu ne na cewa za ka ci na jarabawan nan naka. Sannan idan kuma kana yin wani aiki ne, shi ma alamu ne na cewa za ka kai gaci a wani aiki idan ka yi mafarki da burji. A taƙaice dai, abinda mafarki da burji yake nufi shine idan ka ga burjai wa'inda baka, hasumiyoyi wa'inda baka san su ba, to alamu ne na cewa za ka samu wani ilimi sabo wa'inda ba ka da shi a da. Sannan kuma in ka ga wanda ka sani, alamu ne na cewa iliminka zai ƙara wasa, zai ƙara faɗaɗa, za ka ƙara ilimi mai ɗimbin yawa. Amma idan kuma ya zama kana yin wani aiki ne wanda kake buri ka gama, ko kuma kana yin wani aiki ne, to alamu ne na cewa za ka samu cin nasara, wato za ka ci nasara a kan wani aiki, wato za a kai ga ci abin da ake buƙata. Allah Subhanahu Wataala ya taimake mu, ya sa mu dinga yin mafarkai masu kyau ko masu amfani. Sannan ka faɗa mana mafarkin da ka taɓa yi kuma kake so ka san fassararsa a comment section. Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.